To fa yau faran mutanen Kano a mugun ɓace yake. Domin ku ana can an fara shirin yadda za a ɗauke NCC daga jihar Kano a mai da shi jihar Kebbi. Wannan ya biyo bayan yadda wasu mutane suka fake da zanga-zanga, suka je suka fashe-fashe, suka kwashe kayan ciki. Kai ba iyaka na aka tsaya ba, yau Reno Omokri ya gasa mutanen jihar Kano magana. Ya ce a matsayin ka na ɗan Kano, kar na ƙara ji ka buɗu baki ka ce Alhaji Aliko Dangote yanyan yan bai zo ya gina dukiyarsa a jihar Kano ba. Ya ce yanzu da refinery Dangote aka gina a jihar Kano fa, yanzu da waɗannan mutanen za su yi fata-fata da ita, biliyon dollars na mutum ya tafi a banza kenan. Mutanen garin Kano fa yau sun bashi ansa, amma kada mu sauka da labarin da muke yi. Ana can ana shirin ɗauke NCC daga jihar Kano a mai da shi jihar Kebbi. Wannan kalmar ta gani, National Youth Assembly sun yi rejecting, sun yi alawadai, sun yi fatali da wannan motsi. Suka ce na farko Kano ita ce center of commerce, kuma tana da connection da kusan duka jihohin da ke arewacin Najeriya. Suka ƙara cewa ga airport mai aiki a Kano, ga kuma Kano tana tsakiya. Jihohin da ke arewa maso gabashin Najeriya irin su Maiduguri zai fi musu sauƙi su zo su moru da NCC ɗin nan fiye da a ce an kai ta Kebbi. Suka ƙara cewa mayar da shi Kebbi na nufin za a fara ginin tun daga farko kenan. Wanda hakan kai tsaye na nufin za a fara project ɗin tun daga farko kenan, wanda hakan zai ba wasu su dama su yi wa shagalewar su saci kuɗin talakawa. Mutanen Kano ba su bar Reno Omokri ya tafi haka kawai ba. Suka ce masa kamanta kone-konen da mutanen Lagos suka yi lokacin zanga-zangar EndSARS shine yanzu haka kalli mutanen Kano ku gaya musu wannan bakar magana? Mara ba abin tambaya a nan, shin a matsayin ka na dan arewacin Najeriya, ko in ce dan Najeriya baki ɗaya, shin kana ganin da cewa zaka fi moruwa da NCC idan tana Kano ko kuma idan tana garin Kebbi? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace.